Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa shugaban kula da hukumar ƙorafe-ƙorafe da cin hanci da rashawa Muhuyi Magaji Rimin Gado ya fito ya bayyana cewa ya yi mamaki dangane da yadda tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsayar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano. Idan wannan ne farkon shigowar ki ko shigar ka wannan tasha, da na mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyin mu akai-akai da zarar mun dora. Za ku ji cewa shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe da cin hanci da rashawa Muhuyi Magaji Rimin Gado ya fito ya yi magana dangane da hirar da aka yi da shi a gidan rediyo na cewa ya yi mamakin yadda tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsayar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamna a jihar Kano, inda yake cewa ko a kwanakin baya so kusan uku ko huɗu Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsohon gwamnan jihar Kano yana sawa ana bincikar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wai ya ci wasu manya-manyan kuɗaɗe da ake tunanin ya ci. Ya ce ko kaɗan Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsohon gwamnan jihar Kano ba shi da yadda a kan mutane. Ya ce sannan kuma har yanzu dai bai dakata da binciken da yake ta yi ba a dangane da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya ce kuma har yanzu batun bidiyon dala, wanda faifan bidiyon dala aka kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana zira dala a aljihunsa, inda mutane suke cewa wannan ba Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba ne. Nan ma Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ce zai daɗa faɗaɗa bincikensa a kan wannan don tabbas ɗin cewa duk wani cin hanci da rashawa da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gudanar a jihar Kano sai an tabbatar an gano. Muhuyi Magaji Rimin Gado ya daɗa cewa kuma shi tabbas Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yake nuna wa mutanen jihar Kano shi mutumin arziki ne, si kaffa kaffa da Dr. Abdullahi Umar.